Da fatan kowa yana lafiya. Gaskiya abin da na tsinci kaina a ciki abu ne wanda ba zan so kuma makiyata mace ta tsinci kanta a ciki ba. Iyayena sun rabu tun ina karama, tun ban fi shekara 6 ba. Na taso a hannun mahaifiyata. Na fuskanci tsangwama da kyara ta mijin uwa, wanda har ta kai ya fara shiga tsakanina da mahaifiyata da asiri da bin malamai. Mu ba 'yan asalin ƙasar nan bane ba, 'yan Chadi ne. Mahaifina ya zo garin nan zama. Mahaifina tun bayan rabuwarsa da mahaifiyata ya samu karayar arziki, wanda har ta kai shi ga barin garin nan neman kuɗi. Na samu wani ɗan gidan babban alƙali a garin nan, ya lalata min rayuwata ta hanyar yi min fyaɗe tun ban fi shekara 14 ba. Dalilin haka mahaifiyata, bayan da wutar tsanar da aka sa mata tawa a zuciyarta, dalilin wannan abin, maimakon ta kuma runguma ta, sai ta kuma ta gayyara rayuwata in shiga duniya. Na tafi na haɗu da ƙawa wacce ta buɗe min ido, ta kai ni har cikin bariki na sojoji na ƙofar ruwa. Na haɗu da wani soja a lokacin wajen da zan kwanta ma ba ni da shi, ya ajiye ni a gidansa, zai bani abinci, ya bani ruwa, ya mun komi, amma kuma sai ya yi amfani da ni. Daga haka sai da na wata 4 a tare da shi, kafin da addu'a da nake duk da haka da komi, mahaifiyata hankalinta ya dawo kaina, na koma gabanta. Bayan ban fi wata 2 da koma gabanta ba, na tsinci kaina da cikin yaron nan. Na kira shi na ce masa ina da ciki. Maganar da ya fara faɗa min ba ɗansa ba ne, sai dai in nemo ubansa.
Me sunanki?
Nafisa Salisu.
Ke yar ina ce?
Katsina.
Ina aka haife ki?
A Kaduna.
Wace unguwa?
Nasarawa da Kawo.
Wane yare ce ke?
Hausa.
To ga ki a gaban hukumar 'yan sanda. Ko za ki gaya mana me kika yi aka kawo ki police station?
Na sa ne a kashe min mijina.
Ba ji me kika ce ba.
Na sa ne a kashe min mijina.
Waye mijin naki?
Sani Abubakar.
Me yayi maki da kike so a kashe shi, sannan suwa kika sa su kashe shi?
Akan maganar kuɗi ne suka lalace, ina gudun matsalar da zan shiga tsakanina da shi. Shine na nema wani ya mun.
Kuɗin har nawa ne?
400,000.
Ya aka yi haji 400,000 na shi shiga gare ki?
Muna sana'a ne.
To ya aka kuɗin ya lalace?
Wallahi ban sani ba.
Ta ya kuɗi zai lalace baki sani ba?
To ina da cefane da shi. In na yi cefane.
Shi baya yin cefane ne ma gidan?
Eh, ni nake yin cefane gaskiya.
Shi baya yi?
Eh, ni nake yi. Idan ya dawo sai mu yi lissafi, sai ya ce shi kaza zai bada. Sai ya ce to shi kenan. To a haka ne kuɗin suka lalace.
Su waye kika sa su kashe shi?
Tola na fara nema.
Mutum nawa kika taɓa sa a kashe a rayuwarki?
Ban taɓa ba wallahi, wannan ne karo na farko.
Waye Tola?
Gashi nan.
Kai ne Tola? Kai ɗan wani gari ne?
Kaduna.
Wace unguwa aka haife ka?
Layin Fulani.
Wace unguwa?
Rafin Guza.
Ka buɗe muryarka.
Rafin Guza.
Wane yare ne kai?
Hausa.
Addini fa?
Musulmi.
Ga ka gaban hukumar 'yan sanda. Me kai aka kawo ka gaban 'yan sanda?
Ta sa na nemo mata wanda zai kashe mata mijinta.
Akan za ta baka nawa kai?
Ba magana kuɗi ba.
Kyauta?
Ba mai magana ba ne.
Shi ne ce kyauta ne?
A'a.
Za ta biya ka?
Eh.
Ita ta yi alƙawarin cewa za ta biya ko kai ne kake ji a ranka cewa za ta biya ka?
Za ta biya ni, ina ji.
Kai ke ji a ranka, amma ita bata yi alƙawarin za ta baka wani ba kenan.
Eh, magana ba.
To me yasa kai baka kashe shi ba sai ka nemo wani?
Tun da ta sa aikin, ce mata ba zan iya ba.
To da kace ba za ka iya ba, me yasa ka nemo wani?
Saboda ta ce ta gaya min sirrin ta, bai kamata in fara wata rana.
Daga wannan magana kawai sai ka nemo mata wani?
Shi ne ta ce in nemo mata wani. Shi ne na je na kira mata Suleiman.
Shi waye wanda ka nemo mata?
Suleiman.
Ina Suleiman ne yanzu?
Ga shi na gudu.
Me sunanka?
Sunana Suleiman Ibrahim.
Buɗe baki kai magana.
Sunana Suleiman Ibrahim.
Kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan garin Kaduna ne.
Kai, sake ce maka buɗe baki.
Ni ɗan garin Kaduna ne.
Wace unguwa Kaduna?
A Rafin Guza.
Kai! A Rafin Guza wace unguwa?
Layin Garba.
Aha.
Dole.
Kaka police station na Rafin Guza, ko za ka gaya mana me kai kawo ka nan?
An ɗauke ni hire killer ne.
Waye ya ɗauke ka?
Tola ya ɗauke ni hire killer da shi da matan Muhammadu Sani, mijinta kenan.
Akan za su biya ka nawa?
Akan za a biya ni.
Nawa?
₦70,000 in an gama aiki ranar addu'an uku. Ta ɗau takardun gida. Za ta cika ₦9,000. Aiki bai yiwu ba, ya lalace, ta tona asiri. Shi kenan.
Yanzu shi ina Sanin yake, ka kashe shi?
A'a, bai mutu ba.
Kai da waye kuka je gidan da zai kashe shi?
Da ni da wani Monday Magaji.
Magaji, shi ina Magaji yake?
Magaji ya bar ƙasa.
Magaji na ina yanzu?
Magaji ba san inda yake ba.
Yana ina to?
Ai tun lokacin da aka bi shi ba su kama shi ba, bana nan. Sai da na dawo da yamma. Sai na ji labarin an bi shi ba a kama shi ba, ni kuma lokacin da na zo akan gaba.
Amma kai daman ka san shi Sanin ne wanda aka ce ka kashe?
A ni ban san shi ba.
Mutum nawa ka taɓa kashewa a rayuwanka?
Ni tun da nake ban taɓa kashe kowa ba, sai akan wannan case ɗin da ya faru yau.
Baka taɓa kashe wani ba, don me za a yi tunanin kawo ma aikin kashe wani kuma? Dole zai ce maka ga aikin za ka kashe wani, to tabbas yana tabbacin cewa ko dai aikin ka ne, ko ya san kana tare da wasu makasan ne, kuma kai ma kana yi. Shi yasa zai baka wani aikin. Shi ne tambayar mu.
Eh, gaskiya ni dai ban taɓa yi ba, akan wannan ne kawai na taɓa jarabawa.